Kamanta Dr. Sani Rijiyar Lemu da cewa Bin Usaimin ne na Afirka. Ko na ɗakin sa bai zama Bin Usaimin a ɗakinsa ba. Balle a gidansa, balle a masallacinsa, balle a Kano. Balle zama Bin Usaimin na Afirka. Ko lokacin da Kabiru kuma ke mai da raddi ya faɗi haka. To na tabbatar da baka san Bin Usaimin ba, ba kan littafan Muhammad bin Sani bin Usaimin shi zaka faɗi haka. To wannan dawo da ku akan maganganu da suke nuna wallahi Muhammad Sani Rijiyar Lemu bai ma cancanta ya zama wanda ke ɗauke da digirin farko ba, ballantana ya cancanci zama farofesa. A cikin wannan kabiya, a cikin wannan matsala ta Idris Abdulaziz a wannan azumin, ba rubuta kwanan wata ba, amma ya fito yana cewa ban so in yi magana kan wannan matsala ba. To wannan kalma "ban so in yi magana kan wannan matsala ba", shafa mata jahilci, domin bai kamata ba. Matsalar da ta rikita Najeriya, matsalar ta tada guguwa a Najeriya, 'yan ɗariƙa, 'yan Shi'a suka ta suka yi ca a kanta, ka ce ba ka so ka yi magana a kanta ba. A kan me? Bayan Allah ya la'ani wanda suka ɓoye ilimi, to dan me zaka ce baka so kai magana kanta ba? Kaga wannan ya nuna ko dai rashin ilimi ko son zuciya. Ba za a wuce ɗayan wa'annan abubuwa guda biyu ba. Domin duk lokacin da matsala ta taso ta rikici, ta hayaniya, ta tada kura, ta tada guguwa a cikin jama'a, mutane abin suke saurare su ji ma'abuta ilimi sun faɗi abin da Allah ya ce da manzon Allah.